Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen wannan channel namu mai albarka, yau za mu kawo muku wani babban sirri wanda ya shafi idan an yi maka sata. In an maka sata, ko wace kala ce, misali in aka sace maka waya, to muna buƙatar ka samu earpiece ɗin wayar ko kuma kwalin wayar da shi za a yi aikin. Ko kuma misali a sace ma kaya, za ka samu ƙyallen yadin kayan naka da su za ka yi aikin. Yawwa, idan ka samu wannan, sai ka zo ka shimfiɗa shi a ƙasa. In earpiece ɗin aka samu, in kwalin wayar, in kuma ƙyalle ne, duk dai makamancin da haka, abin da ya shafi abin da aka sace ma shi za ka yi amfani da shi. Za ka shimfiɗa, sai ka zo ka alola, ka ɗauko da duma ka shimfiɗa a kai, ka taka wannan abin, ka yi sallah raka'a biyu, Fatiha da ƙul wallahu. Sai ka kalli gabas, ka miƙe kenan, ka taka wannan abin, ka karanta Yasin ƙafa ɗaya, ka juya yamma, Yasin ƙafa ɗaya, kudu ƙafa ɗaya, arewa ƙafa ɗaya. In kai hakan, sai kai addu'a, ka ce, "Ya Allah, ka tona min asirin wanda ya saci wannan abin da gaggawa." Eh, da gaggawa. To wallahi za ka yi mamaki. Amma in ka gama, ana buƙatar ka siyo abu mai zafi kamar ƙosai ko waina, abu dai mai zafi, ka yi sadaka da shi. To za ka yi mamaki insha Allah, za ka bani mamaki. Sannan ku yi mana subscribers tare da sharing, tare da liking. Yawwa, muna godiya, har ma da comment.